Da zarar masoya biyu sun yi aure, soyayyansu na raguwa, amma tamu soyayyan kullum karuwa take yi.
Dan Allah ka gaya min, ko dai kai aure ne ban sani ba.
Kin ga ba magana wata ƴar mace.
Ƙarya kake wallahi. Na fi kowa sanin ka, na san cewa tabbas akwai maganar iya mace a wannan lamarin.
Dole je sa kaina mafita.
Mako ce da ka liƙe mata, ka aure ta kafin hankalinka ya kwanta. Mu ji na dafa mana abin da ka fi so a duniya. Love you.
Gaskiya ce an
Kana so na Abubakar, domin kullum faɗa min kake kana so.
A ga kenan ba na son ki, ba na son ki, Zainab nake so.
Sai wa nan kuma.
Akwai gwalagwalai, akwai naira, akwai dala.
Ai in dai ɓarawo ya cika ɓarawo, to da kansa yake zaƙulo inda kuɗi.
Ka kawo su gidan da musu su kashe ni kenan ko?
Ke ma da baki kasance mace mai wawanci da rashin ilimi ba, da ban kasance a cikin wannan halin ba.
Ya ɓarawo budurwa ta taɓa haɗa ka da shi?
Ƙwarai da gaske. San wata wadda kake ta magana kai ba. Wace yarinya?
Baka isa ka ce baka san Hauwa. Ko na irin matsiyata ne ko?
Daman ke kika samu kai losing ɗin abu biyu a lokaci ɗaya.
Karya mai bin mazajen mutane lungu-lungu, sako-sako.
Lallai kin cika mara mutunci.
Kina tunanin cewa Abubakar son ki yake?
Kishi kike yi da ni idan kin ga ni yake so yanzu ba ke.
Ke munafuka annamimiya, sheɗaniya mai raba auren sunna.
Wannan na neman wannan, wancan na neman wancan. Na gaji.
Ana son dole ne, ana son yin dole ne.
Inda zaka je.
Har 12n dare yake kaiwa a gidana muna hira. Kina wari.
Gobaran cikin gida.
Mai gadi! Mai gadi!
Na hajiya.
Ni kam akwai tambayan da nake so don yi maka ɗan agundi mai gadi.
To Hajiya, Allah ya sa na san tambayar.
Ni kam akwai wani mutum mai suna Suleiman da na ji mai gidan nan ya sa a je a ɓoye shi, menene tsakaninsu da shi?
Suleiman ai yaron Alhaji ne, domin tun a wancan tsohon gidansa na farko suke zaune da wani yaro mai suna Adam a ƙarƙashin Alhaji.
Eh, na ji kuwa kamar suna yawan kiran suna Adam ɗin nan. Na fahimci shi ma abokin gaban Alhaji Zanna ne ko?
Eh, haka ne. Tabbas, saboda Adam ya yi zaman haƙuri a wannan gidan. Har suka fara soyayya da 'yar Alhaji mai suna ASP Maryam, wanda yanzu ma ba ta ma ƙasan nan.
Allah sarki, na tausaya masa gaskiya, amma yanzu Adam ɗin yana wani gari kenan? Yanzu ina Adam ɗin yake?
Gaskiya tun da Adam ya bar gidan nan, ban sake gani mai kama da shi a gidan nan ba. Sai dai da ke ina da hotonsa da ke gani kullum a wayata.
Dan Allah gwada mun hotonsa in gani.
Hajiya.
Gwada mun hoton shi.
Ke, Nadia! Nadia. Me ya faru kike hawaye? Me mai gadi ya miki kike kuka?
Babu abin da mai gadi ya mun, illa tarihin mutanen kirkin da ya bani da ka zauna da su a baya kuma ka cutar da su.
Wani irin mutanen kirki ne na cutar da su? Su waye kenan?
Na tabbata baka manta Adam ba, wanda ka aure mishi mata sannan kuma daga baya yaranka suka kashe ta.
Na faɗa miki ki daina shiga cikin hurumina. Amma tun da kin shiga, Wannan shine gargaɗi na ƙarshe da zan miki. Idan kika sake kwatanta wannan abin da sai kin ɗanɗana kuɗinki a gidan nan. Shi kuma wanda ya gaya miki magana na san abin da zai yi. Na gundi! Na gundi!
Na'am Alhaji.
Sama da shekara 10 muna nan tare da kai. Na san ka da riƙe sirri. Shi yasa nake zaune tare da kai. Me ya kai ka ka je ka kwashe abin da ya faru a baya ka faɗa wa matata Nadiya? Me yasa?
Ranka ya daɗe, zuwa ta yi ta tilasta ni. Kuma saboda biyayyan da nake maka, ita ma na ga dole in mata biyayya saboda matarka ce.
Wannan shine gargaɗi na ƙarshe a gare ka tsakanina da kai. Kar ka ƙara shiga hurumin gidan nan. Aikin ka ka buɗe ƙofa ka rufe. Abin da na ɗauke ka kenan.
In Allah yadda ba za a sake barin kai insha Allah.
Koma wajen aikin ka.
Hello? Duguja, kana ina ne yanzu? Okay. To ka ƙarasa garin Maiduguri gobe. Amma kar ka kuskura ka kira ni. Sai idan na gama ni zan kira ka. Kama Suleiman da Alhaji ya yi, ya wargaza min lissafi. To amma ta ya aka yi Suleiman ya san Alhaji Zanna, bayan kuma ba a gari ɗaya suke ba? Amma ina ganin dole sai na je na ƙara shiri kafin na dawo.
Ki haƙuri barista, na zauna da ke.
Ba komai Alhaji, sannu da fitowa.
Idan kin tafi yaushe za ki dawo?
Ah, ba zan wuce sati 2 ba insha Allah. Ina da attending wani case ne ma a Lagos, shi yasa. Urgent.
So I hope ba za ki wuce ba. Kin san muna da abubuwa da yawa da muke so mu yi tare da ke.
Insha Allah Alhaji, ba zan wuce sati 2 ba. Trust me.
To I wish you safe journey. In kin tafi zan tura miki 500,000 ki ɗan sha ruwa a hanya.
Gaskiya na gode sosai Alhaji, Allah ya ƙara arziki.
Ba damuwa, ina da account number ki za ki gani. So take care.
Hajiya, ina zuwa?
Hanyar Kano za ka kai ni.
Eh to, sai dai gaskiya za mu ɗan bi, zan ba da aika sai mu wuce, amma duk hanyar ɗaya ne.
Babu damuwa, amma da Allah ka yi sauri, bana son ɓata lokaci.
Ba damuwa, to shiga mu. Da Allah Hajiya, minti 2 bari na ansa waya. Hello?
Kana ji na? Kuna ina?
Gani yanzu na wuce gidan man Total. Zan jira ka a daidai gurin, kawai sai ka zo ka karɓa.
Ok, na gane. Ok, ka kira nan da ba minti 5. Kar ka manta fa. Ka kiran ba minti 5.
Adams kenan, ko kuma in ce ASP Adams Ciro. Na san ka yi mamaki yadda aka yi na san ka shiga aikin 'yan sanda, da kuma fitar ka a aikin 'yan sandan ko?
Ƙwarai kuwa na yi mamaki. Me ya kawo ki garin nan? Ba kuma kika zo damfara?
Mu je mai napep.
A'a. Hajiya, garin yaya kuma waya na ya shiga ninki?
Daga yadda ka ji muna yi da mai gidanka, na tabbata ka fahimci ko wace ce ni. Don haka mu je ka sauke ni sai ka karɓi wayanka.
Hakika kin cutar da wacce na fi ƙauna a duniya. Daga bakinki na soma jin labarin da ba zan taɓa manta da shi ba har ƙarshen rayuwata. Karfa wannan shi Umar ta cutar da wannan bawan Allah. Me kuma ya kawo ta garin nan? Tabbas da akwai abun da ya kawo ta.
Mai gida. Gaskiya mai gida, ni fa wannan baristan da aka kawo wanda ta maye gurbin barista Salma, gaskiya akwai wasu abubuwa a tattare da ita wanda gaskiya ni har yanzu ban yarda da ita ba.
Dan ba na fuskanci haka. Shi yasa ni ma na sa mata ido ina bibiyanta domin in ga budurwanta.
Gaskiya mai gida, in dai har ta gwada wani abu na rashin gaskiya a tattare da ita, to ina mai tabbatar maka cewa zan kashe ta.
Kar ka aikata haka sai na baka umarni. Hatta tafiya Lagos ɗin nan da ta yi, ni ban yarda Lagos za ta. Shi yasa kawai na tsaya ina kallon al'amarin. Ka nemo min korarren ɗan sandan na ASP Kura. Shi zan aika Lagos ya bibiye ta na tabbatar Lagos ɗin ta je. Me dalilin zuwan ta Lagos ɗin?
Shi kenan mai gida. Zan je in nemo shi duk inda ya shiga ya fita. Kuma zan gaya masa cewa lalle kana buƙatar ganinsa da gaggawa. An gama.
Good.
Salamu alaikum.
Ɗan Agundi, lafiya kuwa? Me kuma ya kawo ka nan yanzu?
Hajiya, hoton nan da kice nuna miki shine na zo in nuna miki.
Waye shi? Da gaske mutumin kirki ne? Idan haka ne, to me yasa yake kashe mutane? Me suka masa?
Wallahi Hajiya, a yanzu ba da wani masaniya akan Adam. Wai ina ka kai ta ne?
A bakin hanya na sauke ta, yallaɓai. Gaskiya matan nan fa ta bani tsoro sosai. Dan lokacin da ka kira wayan yana hannunta. Ban ma san lokacin da ta ɗauka ba.
Ka bi a hankali, kai taka sansan kai ma.
Shikenan yallaɓai, zan kiyaye, na gode.
Excuse me. Lafiya dai ma?
Inspector.
Yes ma.
Kimanin kwana 3 kenan ina kiran lambar Nadiya, amma wayan baya tafiya. Gaskiya hankali na a tashi.
Ma in kika ji shiru, watakila lafiyan kenan.
Inspector kenan ba za ta gane ba. Hatta wannan mijin nata Alhaji Zanna da ta aura, haka Allah mutumin nan bai wani kwanta mu a rai ba. Kawai dai babu yadda zan yi ne kawai aka wani auren.
Amma ma in kina tunanin wani abu, ai za ki iya biya wata gidan nata sai ki duba.
Hakan ne gaskiya. Yanzu abin da za a yi, in na tashi daga ofis ɗin nan, zan je gida in shirya, in je in duba ta. In je in ga ya tana cikin lafiya. Abin da za a yi kenan.
Hakan ma yayi. Yawa ma files ɗin nan da kika bani na kai su gaban DPO.
Masha Allah, aiki yayi kyau sosai. Ok, to shikenan, za ka yi tafiya.
Kwana biyu duk kin canja. Me yake damun ki ne?
Dole na canza, saboda wasu abubuwan da kunnuwana suke ji idona yake gane min a cikin gidan nan.
Kaman yaya kenan? Menene idanuwanki suke gani? Kuma meye kunnuwanki suke ji? Bayan na gargaɗe ki duk wannan idanuwan da kunnuwan nan su daina amfani a kaina.
Eh haka ne, na zaci za su daina yin aiki akan ƙin yi maka biyayya ne shi yasa na amince. Amma yanzu na fahimci so kake in ga gaskiya in bijire mata, sannan in ga ƙarya in yi mata biyayya. To ka sani babu yin biyayya ga duk wata halitta akan saɓon Ubangiji.
To amma ni na ga ai ke matata ce, kuma a matsayinki na matata dole ki min biyayya.
Eh haka ne, dole ne in maka biyayya in har bai saɓa wa Ubangiji ba.
To shikenan, na ga abin naki ina neman ya wuce gona da iri. To ko kina so ko ba kya so, dole zan nuna miki yadda ake wa namiji biyayya. Da haka ni da ke mu zuba mu gani.
Kai dan agundi, ba na ce iya hurumin ka ƙofa ba mai kawo karan. Koma wajen aikin ka.
Nadiya, dama halin da ke ciki kenan cikin gidan nan, amma ko da wasa baki taɓa gaya min ba ko so ɗaya?
Babu abin da zaki ji daga bakinta. Kuma abin da nake so da ke, ki fice ki bar min gidana yanzu. Ki fice ki bar min gidana.
Alhaji Zanna, idan ka ga na bar cikin gidan nan, ƙafa ta ƙafa Nadiya. Domin ba zan taɓa barinta a cikin wannan halin ba, dole ne na kai ta asibiti.
Babu inda za ki tafi min da mata. In ma asibitin ne zan kira su dan ba su kai ta asibiti. Wai a matsayin ki ma nawa?
A matsayina na jami'ar 'yan sanda, wanda kuma na ɗauki Nadiya tamkar 'yar uwata ta jini.
Ni ba wanda zai kai ni asibiti, anti ke nake so ki kai ni asibiti.
Kai ki damu Nadiya, ba abin da zai same ki insha Allah. Shiga ciki ki ɗauko hijabin ki zo mu tafi. Alhaji Zanna, ka kiyayi dawowa ta ta biyu, domin abin ba zai taɓa yi maka kyau ba, saboda a hukumance zan dawo maka.
Ƙarya kike yi. Ba ki isa ba.
Da zarar masoya biyu sun yi aure, soyayyansu na raguwa, amma tamu soyayyan kullum karuwa take yi.
Don Allah ka gaya min, ko dai kai aure ne ban sani ba.
Kin ga ba magana wata ƴar mace.
Ƙarya kake wallahi. Na fi kowa sanin ka, na san cewa tabbas akwai maganar iya mace a wannan lamarin.
Dole je sa kaina mafita.
Mako ce da ka liƙe mata, ka aure ta kafin hankalinka ya kwanta.
Mu kuma dafa mana abin da ka fi so a duniya. Love you.
Gaskiya ce a
A kamin ɗauki za ta kashe.
Kana so na Abubakar.
Domin kullum faɗa min kake kana so.
A ga kenan ba na son ki, ba na son ki, Zainab nake so.
Sai ba nan kuma.
Akwai gwalagwalai, akwai naira, akwai dala.
Ai in dai ɓarawo ya cika ɓarawo, to da kansa yake zaƙulo inda kuɗi.
Ka kawo su gidan da musu su kashe ni kenan ko?
Ke ma da baki kasance mace mai wawanci da rashin ilimi ba, da ban kasance a cikin wannan halin ba.
Ya ɓarawo budurwa ta taɓa haɗa ka da shi?
Ƙwarai da gaske. San wata wadda kake ta magana kai ba. Wace yarinya?
Baka isa ka ce baka san Hauwa ba.
Ko na irin matsiyata ne ko.
Daman ke kika samu kai losing ɗin abu biyu a lokaci ɗaya.
Karya mai bin mazajen mutane lungu-lungu, sako-sako.
Lallai kin cika mara mutunci.
Kina tunanin cewa Abubakar son ki yake?
Kishi kike yi da ni idan kin ga ni yake so yanzu ba ke.
Ke munafuka annamimiya, sheɗaniya mai raba auren sunna.
Wannan na neman wannan, wancan na neman wancan. Na gaji.
Ana son dole ne, ana son yin dole ne.
Inda zaka je.
Har 12 dare yake kaiwa a gidana muna hira. Kina wari.
Gobaran cikin gida.
Garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci?
Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu, ana musu fyaɗe.
Ina so ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa muku.
So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati.
Ke da gani ke munafuka ne.
Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi. Za ki gana da ubangijinki.
Zan tura ka kasuwa yau ka je ka tada bob.
Zan bari ya kasuwar ta cika ɗib Da mutane. Zan tayar da bom.
Ina jami'in Red Cross ɗin da aka kama da kuma sauran 'yan mata?
Dan Allah kai haƙuri, kar ka kashe ni.
Shirya, yanzu na zan fita.
Mu roki Allah ya ba mu damina mai albarka.
Yana da kyau mutanen gari su cire idonsu akan abin da ba ruwansu. Wannan sako ne daga littafi mai tsarki.
Haka yake.
Da yaushe ne ma kace suka shigo?
Ta wace hanya?